Labaran ƙasashenmu na IAS masu tashe da mahimmanci a cikin wannan lokaci. Ƙasar Mali ta fara fitar da sinadari na lithium a ƙasar ta, wanda a kwanakin da suka gabata an yi lodi na kimanin ton 300,000 zuwa ƙasar Cote d'Ivoire, daga bisani kuma a fitar da shi zuwa kasuwannin duniya ta hanyar jiragen ruwa. Bayan da wani kamfani na ƙasar Birtaniya ya fara fitar da wannan sinadari bayan da aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar da kuma kamfanin na gina wannan katafariyar ma'aikata wadda za ta ringa fitar da ko samar da wannan sinadari na lithium. Kuma wannan yana nuni da cewa ƙasar ta Mali tana gab da samun kuɗaɗen shiga masu mahimmanci da kuma kauri a wannan shekarar, musamman ma ƙarshen shekarar wannan. Wannan abu yana da mahimmanci, kuma ƙasar ta ƙara bayyana ma duniya irin arzikin da take da shi da kuma mahimmancin abubuwan da take da shi. Wannan lokacin da motocin ne suke fita daga babban birnin ƙasar ko kuma kudancin ƙasar zuwa ƙasar Cote d'Ivoire, wanda daga nan ne za a yi lodin shi zuwa ƙasashen duniya, wanda daga ciki akwai ƙasar China, wanda aka sanya yarjejeniya wadda za ta fara sayan wannan sinadarin a hukumance, kamar yadda aka bayyana a wata sanarwa ta musamman da aka fitar daga ofishi na ministan harkokin kasuwanci na ƙasar ta Mali a kwanakin da suka gabata. Wannan abu yana nuni da cewa ƙasar ta Mali a shirye take ta kai babban mataki kuma ta fara fita daga cikin ƙasashen da suke da karamci na wannan sinadari. Idan muka kewayo ƙasar mu Jamhuriyar Nijar kuma, a yankin, wato a region Kintawa, a yankin department ta Tabaradan, an ƙaddamar da sabon ofishi na police station ko kuma police national, wato ofishin jami'an tsaro na 'yan sanda, ba dan kuma ba domin ƙara ƙarfafa haɗin kai da kuma samar da tsaro na zaman lafiya a cikin ƙasar. Wannan taro ya samu halartar manya-manyan mutane kama daga shugabanni na buzaye da kuma manya-manyan jakadai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da al'ummar gari, inda suka halarci wannan gagarumin biki da aka shirya na buɗe kwamsiriya ta jami'an tsaro a garin na, wato a department ta Tabaradan, ba dan komai ba domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar, musamman ma jihar ta Tawa, wanda wannan shine karo na farko da aka buɗe shi a wannan wuri. Wato shugaban da aka naɗa a wannan fanni na, wato ofisa na jami'an tsaron, ya yi kira ga al'ummar gari na Tabaradan akan su ba da haɗin kai, musamman ma wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan al'amari, wato su ba da haɗin kai yadda ya kamata ga jami'ai, musamman ma jami'an tsaro na 'yan sanda, ba don komai ba domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin jihar, kuma su ba da haɗin kai ta kowane fanni domin ba 'yan sanda ko kuma jami'an tsaro na polis damar su yi aikin su kamar yadda doka ta shimfiɗa ta tanadar. Kuma sun yi alkawarin za su tsaftace gari da duk wasu ɓata gari ko kuma wasu datti wanda suke akwai a cikin gari. Baya da haka kuma, jami'an tsaron da aka kawo wannan wuri a karo na farko sun yi magana wa junansu, inda suka yi alkawari za su yi wato za su yi aiki sau da kafa, kuma za su yi duka abin da ya kamata domin su ga wannan yanki na Tabaradan ya samu cikakken inci da zaman lafiya mai ɗorewa da walwalar al'umma a wannan yanayi. Kuma sun tabbatar da cewa wannan sabon ofishi na jami'an tsaro zai yi tasiri wajen kawo zaman lafiya da shimfiɗar da kwanciyar hankali a wannan yankin. Wannan dai su ne matasan jami'an tsaro wanda aka gabatar da zimmar fara aiki a wannan babban sansani, kuma an tabbatar da cewa wannan niyya ce da kuma zumma wanda jami'an tsaro suke nunawa akan cewa a shirye suke su ba da duka abin da ake buƙata domin wato a ɓangaren goyon baya domin samar da gobe mai kyau ga ƙasa da kuma tsaftace duk wasu datti a cikin ƙasa. Sabon ofishi, sababbin jami'an tsaro, sabon wuri, kuma an tabbatar da cewa za a samu sabon sakamako a wannan yankin. Sabon ofishi na police station ko commissariat a yankin a garin Kau. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar take ƙara faɗaɗa sansanai ko kuma ofisoshi daban-daban na jami'an tsaro a cikin faɗin ƙasar. Kuma wannan abu ne na farin ciki ƙwarai da gaske, yawaitar jami'an tsaro a inda al'umma suke karuwa, musamman ma yanda rayuwa take canzawa yau da gobe. Kuma an tabbatar da cewa wannan abu abu ne mai mahimmanci. Daga ƙarshe an yi fata da addu'a akan Allah ya sanya wannan abu ya zamo alkhairi ga al'ummar gari, musamman malamai sun yi sauka ta Alkur'ani, kuma an tabbatar da wannan addu'a ga gari da kuma jami'an tsaro akan Allah ya ba su nasara akan wannan aikin. Idan muka dawo ƙasar, wato babban birni, wato Niamey, jami'an tsaro wanda suka hada da Duwan, Police, Guard, Gendarme, wato dukkanin jami'an tsaro dai, wato a Porter de Deni namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma masu yaƙi da wasu abubuwa wanda ba su dace ba a cikin ƙasar, wato masu lutte contre de terrorism ko kuma wasu wato shige da fice na ƙwayoyi da wasu abubuwa traffic ko makamantan wannan, sun yi wani taro na musamman inda suka daɗa ma juna sani, inda kuma suka shiga wani kame na musamman, ko kuma mu ce suka.
Ruguntsuma cikin birni da kuma karce-karce ko kuma wasu lunguna inda suke fama da ɓata gari ko kuma matasa masu aikin da bai dace ba, inda jami'an tsaro suka gudanar da wasu manya-manyan kame a cikin faɗin ƙasar, wato a cikin faɗin birnin, inda jami'an tsaro suka yi babban kame musamman ma a wuraren da ake zargin matasa suna zaune ko kuma suna yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro sun yi bincike na kwakwaf a cikin gari, ko kuma mu ce sun fada akan wajen masu teburori da masu wasu abubuwa wanda ake zargin su da wasu ayyuka ko kuma yar coge. Kamar yadda kuke gani, an fara kama mutane. Wannan ma'aikata na jami'an tsaro sun kama mutane da dama, kuma wannan abu yana nuni da cewa jami'an tsaron a kowane lokaci a shirye suke su bazama cikin gari, inda an kama matasa da dama, musamman ma masu sayar da kayayyaki a bakin titi, wanda jami'an tsaron suka samu labari da bayanai na musamman akan cewa wannan mutane suna daga cikin mutanen da suke bada goyon baya wajen bazuwa da ya wato bazuwa da ƙwayoyi na wato ƙwayoyi na maye da wasu abubuwa marasa kyau. Kuma an kama mutane da dama wanda suke ma'abota ma'amala da wannan ƙwayoyi, inda an kama maza daga ciki, haka zalika an kama mata. Jami'an tsaron ba su tsaya iya bakin shaguna ba, an shiga lungu-lungu da kuma tsaye da babura, wato ababen hawa da daddare, wanda duka ake zargin su mutane ne ma'abota ma'amala wannan harkar. Haka zalika duk wasu wanda aka haɗu da su a bakin titi ana kama su, wato ana tsaye da su domin a caje su. Haka zalika duk wasu masu teburi da masu wasu abubuwa an shige su, ko kuma mu ce an je wannan wuri ba don komai ba domin yin bincike da kuma tace wanda suke wannan harka ta al'amari wanda ya shafi na miyagun ƙwayoyi. Wannan dai kowa ya sani, yaƙi da shaye-shaye da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi abu ne wanda aka bashi ƙarfi a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, saboda irin soyayyar da shugabanni suke mana mu matasa da kuma fatan ganin cewa sun gina mu mun samu ingantacciyar rayuwa da kuma gobe mai kyau. Daga ƙarshe, bayan da suka dawo daga wannan kama, an kama tarin al'umma, wato masu yawa, daga ciki akwai mata, haka zalika akwai maza. An kama babura da ababen hawa sosai da sosai. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun kamo ƙunshi ƙunshi na ƙwayoyi da taba da magunguna daban-daban a cikin birnin, kuma da kayayyaki masu tarin yawa wanda suka hada da abubuwa wanda ake wannan abu. Ku ba ku gani irin kayayyakin da suka kama a aikin dare ɗaya kenan, wato a daren Juma'a, wato a daren shekaran jiya wayewar garin yau kenan aka bayyana wannan labari. Kuma jami'an tsaro sun tabbatar da cewa za su faɗaɗa wannan aiki zuwa wasu sassa na cikin ƙasar da kuma yawaita shi cikin birnin.